Kai malam, dalla ka daina mana fitsari a gurin nan. Ah. Inna lillahi. Duk fa ka ɓata gurin da fitsari fa.
Zafi.
Ka ci sanyi ne?
Ya ƙi fitowa ne.
Wannan kai yasa.
Lalla kai ne mun tiyata.
Wani irin tiyata kuma?
Ba ma sai an yi tiyata ba, sauƙi ya zo har gida. Sharu Mardanni Islamic Medicine sun hito da sababbin magunguna a kan irin waɗannan matsaloli. Suna da maganin typhoid, malaria, sanyi da kuma ƙaiƙayin gaba da kuma maganin jinnu.
Ba shi maganin, ba shi maganin.
Bari in baka.
Ba shi maganin, abin ya zo. Inna lillahi.
Kwankwaɗe shi.
Shanye shi.
Jijjiga ka haɗe.
Shanye shi gaba ɗaya.
Yawo ɗan gari.
Da sauƙi sauƙi.
Eh, cikin sauƙi. Bari a baka na gilo-gilo aljanu irin naka.
A wajen kagan ɗan siriri.
Yanzu wannan magani yake da inganci haka?
Sosai.
Kai. John, Allah saka da alkhairi. Ai na ake sayarwa?
Ai suna nan a unguwar Ma'azu, Kaduna Bypass. Za ka same su. Kuma number waya za ka kira ga ta nan a jikin sikirim ɗin kallon ka. Kowace jiha kake a ƙasar Najeriya, kai har ma ƙasashen tsallake irin su Nijar da ina ko ina.
Za a kai mutum.
Muku magani.
Don Allah saka.
To ba shi kaɗai za a bashi? Ba ka jin ƙaiƙayi?
Eh?
Ba ka jin ƙaiƙayin jiki?
Ƙaiƙayi na sanyi ba?
A babu. Wannan ba maganin hutsari ba ne?
Kai, maganin sanyi dai, kai ka taɓa jin maganin fitsari?
To, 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 Allah ba mu kuɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Al'ummarmu na faɗin duniya gaba ɗaya. Domin wasu 'yan matsaloli na yau da gobe, aka ce gyara kayanka bai zama sauƙin raba ba, kuma aka ce mai lafiya shine ma'aikaci har kullum. Ya kamata in gabatar muku da wani sahihin magani wanda ya shafi sanyi, akwai kuma na malaria, akwai kuma na aljanu. Ga su nan dai kala-kala, magunguna ne na gargajiya wanda aka tabbatar da ingancin su kuma aka tace su daga haka zalika. Wannan magani, muna muku albishir cewa idan kuna buƙatar shi, duk inda kuke a faɗin duniya za a iya aika muku shi. Kawai abin da kuke da buƙatan yi, ku sanar da mu ta wannan namba da yake ƙasa. Insha Allahu za mu iya ƙoƙarinmu don ganin mun magance muku matsalolinku. Sannan ina so ku sani cewa har ma da wasu matsalolin da ba za ka iya faɗin shi public ba, ko kuma mu ba mu lissafo ba a nan, to duk ba zai gagara ba, za a san yadda za a yi. Kawai ku kira namban waya da yake ƙasan bidiyon nan, insha Allahu za ku samu biyan buƙata. Muna godiya.